Bari mamakin gwanina, magana ta rashin amana, haƙuri ya wuce ka zauna. Ƙaura, Allah ya kare ka, shalele ka riƙe amana. A'a, shugabana, ka ga rashin kirki gwanina, ka ji baitocin batuna. Ba don ka tsaya ba, da maganar wani ne ake ban da kai. Sau da yawa ka lura, wanda kai masa shi yake ba da kai.
Ba dan ka tsaya ba, da maganar wani ne ake ban da kai. Sau da yawa ka lura, wanda kai masa shi yake ba da kai. Ba dan ka tsaya ba, da maganar wani ne ake ban da kai. Sau da yawa ka lura, wanda kai masa shi yake ba da kai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwana al'ummar jihar Bauchi baki ɗaya. A daidai wannan lokaci ina son yi tsokaci ne kan wasu abubuwan da suke faruwa a media, ko na ce martani dangane da waɗanda suke sukar gwamnatin Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, gwamnan jihar Bauchi. Ina so ku sani cewa lokaci yayi da ya kamata mu fito mu tofa albarkacin bakinmu, domin mu a jihar Bauchi babu wanda ya isa ya ce ya gagare mu daga ko ina yake. Lalacewar mu bata kai lalacewa ba wanda za a yi hayar wani ɗan iska daga Lagos, shashasha ɗan tasha wanda bai san me yake ba, a ce zai zo yana rubuta tatsuniyoyi a jihar Bauchi yana yi. Duk wanda kaga yana goyon bayan rubutun da wannan ɗan iska ɗan tasha ɗan Lagos ɗin yake, yana goyon baya ko yana sharing ko yana damuwa da shi, wallahi ba mai kishin jihar Bauchi bane. Dama shi babban damuwarsa ba ci gaban jihar Bauchi bane, personal interest ɗinsa yake karewa, wanda kuma a duniyar yanzu an wuce wannan mataki ɗin. Mutum ko kai shaiɗan ne, in dai a jihar Bauchi kake, ko kai shaiɗan ne, wallahi tallahi baka isa ka ce ka tashi daga bacci ka waiga baka ga aikin da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi ba. Ko kai shaiɗan ne, dole ka san abun alkhairin da ya yi. Amma dama abin da muka sani shine shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, Allah ya jarrabe shi. Yawanci mutanen da ya ja su a jiki, ya ba su amana, ya yarda da su, su suke cin amanarsa. Mutanen da zai yarda da su zuciya ɗaya, ya riƙe su, ya taimake su, ya tallafa musu, su ne suke cin dunduniyarsa. Allah ya masa wannan jarrabawa ɗin, kuma alhamdulillah yana cin wannan jarrabawa ɗin. Tunda tun a tenuwar farko mun ga wannan, kafin a kafa gwamnati mun ga wannan, ba su yi nasara ba, Allah ya ba shi nasara. Ya zo zai yi takarar tazarce, suka sake haɗa gungu-gungu suka je, masu cin dunduniyarsa suna jikinsa, suna ci a ƙarƙashinsa, amma suna yaƙarsa ta bayan fage. Duk da haka Allah ya sake ɗaura shi a kansu, ya ƙara yin nasara a kansu, ya ci, ya maimaita karo na biyu. Yanzu gashi yana ƙarasa tenuwarsa, an samu wasu maciya amana. Wannan yaro ɗan Azarin ne ma na shi bayyana, amma har yanzu akwai dubunnansu a jikinsa, a jikin gwamnatin, wanda suke cin dunduniyarsa, suke masa ƙazafi, suke sukarsa da shi da iyalansa, wanda kuma hakan babu tushe, babu yadda za a yi. Kai ba ɗan jihar Bauchi ba, baka san ko a jihar Bauchi ba, baka san komai a jihar Bauchi ba, baka taɓa zuwa jihar Bauchi ba, wai ka ce za ka yi bayani akan abin da ya shafi jihar Bauchi. Kai ba jami'i na musamman ba, kai ba ma'aikacin EFCC ba, kai ba ma'aikacin tsaro ba, kai ba ma'aikacin komai ba, kana nan ɗan tasha, wai a ce wai kai ne za ka zo ka ce za ka yi sharhi ko ka kawo wani ba'asi a game da abin da yake faruwa a gwamnatin jihar Bauchi. Ai jihar Bauchin kwakwalensu bai su lalace wanda za a ce har an kai ga ɗauko wani daga wani jiha. Idan har ana so a tabbatar mana gaskiya ne, ɗan jihar Bauchi, haifaffen jihar Bauchi, wanda ke cikin jihar Bauchi, don Allah in ya isa ya fito ya zo ya ƙalubalanci gwamnatin Ƙaura, ya ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ka mana hujja. Mu wannan ne za mu saurare shi, mu buɗe baki mu masa martani har gidan iyayensa, ya san cewa mu mun san shi, mun san asalinsa, kuma mun san me yayi, mun san me ba zai iya yi ba. Wannan shine za mu saurara, amma ba da kuma ɗan iska ya zo ya ce shine wai zai ce zai shiga cikin hidimar gwamnatin jihar Bauchi ba. Don haka na ware wannan lokaci ne na ce zan tofa albarkacin bakin ne martani a dangane da abin da ya shafi gwamnatin jihar Bauchi da mai girma gwamnatin jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Bauchi a Kauran Bauchi. Domin me? Domin a sani muna nan, muna gani, muna ji, muna saurara, babu kuma ɗaga ƙafa. Duk wanda ya ce zai fito ya tanka, to muna nan muna da amsar da za mu bashi. Dangane da abin da ya shafi shi Injiniya Shamsuddin Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, abin da yake yana kan daidai, domin babu uban da zai taɓa nawa uban ko ya taɓa family na in zuba masa ido wallahi. Ko su 'yan kare mudadu waɗanda ake biyan su haya, ake ba su taro sisi, wallahi ba za a taɓa iyayensu su ja baki su shiru ko a taɓa ahalinsu ba. Duk wanda za a taɓa ahalinsa ja baki ya shiru, Wallahi tallahi ba dan halak ba ne, dan shege ne wallahi. Da haka muna nan. A injiniya, abin da kai kai daidai. Duk wanda ya taɓa maka family ka, ka taka wuyar shi, ka hau kan shi, ka markaɗe shi. Duk abin da zai faru, ka yi amfani da duk wani power, duk wani possibility da kake amfani da shi, kake da shi, ka yi amfani da shi ka taka kowa. Wannan daidai ne. A mu abin da muke so na ilimi, idan kana so ka sauƙi gwamnatin jihar Bauchi, ka yi amfani da iliminka, mu ga kai dan jiha ne, ka san wani abu a jiha, kuma kai din dama a jihar babu abin da ba a yi babu kai ba. To ka zo ka yi fito ka yi magana a media, ka faɗi abin da ka sani dangane da jihar Bauchi, mu za mu baka amsa, muna nan. Ina ganin zan iya dawowa a karo na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.